Ni kariya ne, korewa ne. To duk lokacin da aka ce kana korewa, abu mara kyau kake korewa, ba fa abu mai kyau ba. Yanzu mutanen da suka haɗu suna girmama annabi, suna cewa an haifi annabi da kwalli, an haife shi da kwagwano, an haife shi da kaza. Kai kuma kana ba a yi haka ba, kuma kariya kake yi. To ina kariyar take ana? Ana ɗaukaka darajar kai kana cewa ba daraja ba ce, shine kariyar. Ya fi kowa da an haife shi da kwalli, kace akwai amana haihuwarta da kwalli. To me ina kariyar da kake yi a nan? Rahoton bayan gida, kamar yadda mai girma waziri ya ce, za a tattauna rahoton ne, a karɓi na karɓa, a san yadda a gama gyara. To wannan shi ne daga nan hukunci zai da zan ci ai hukunci za a tafi wani guri duk bai taso a kan rahoton. Shi kansa rahoton ni da aka karanta shi, wato abin da shi kariyarsa da yake faɗa, ni kariya ne, korewa ne. To duk lokacin da aka ce kana korewa, abu mara kyau kake korewa, ba fa abu mai kyau ba. Yanzu mutanen da suka haɗu suna girmama annabi, suna cewa an haifi annabi da kwalli, an haife shi da kwagwano, an haife shi da kaza. Kai kuma kana ba a yi haka ba, kuma kariya kake yi. To ina kariyar take ana? Ana ɗaukaka darajar kai kana cewa ba daraja ba ce, shine kariyar. In na fahimci abin nan, yanzu misali idan na fita ko wani ya fita, yace mai girma gwamnan jihar Kano ya raba mata miliyan ɗaya ɗaya, duk ƙauye ya dinga bi da hannun sai dinga ɗauka yana ba wa miliyan ɗaya ɗaya, miliyan ɗaya. Sai wani ya fito ya ce a ƙarya yake, ba a yi haka ba. To a nan korewa gwamna yake yi abu mai kyau ko abu mara kyau? A hankali da fahimta. A kaga a nan gurin kai idan ba haka bane, ai kai shi ya kamata kai shi in ƙarya yake tafiya ya ƙaryarsa. Saboda haka matsalar nan fahimta ce guda biyu, kuma babu hadisi, ba hadisi ba ne. Duk abin da aka yi kafin annabi babu hadisi. Hadisi ya fara ne bayan an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sira ko ba ta hanyar ta ba hanya ce ta wannan mai kyau ne wannan mara kyau ba, kuma ba wani bane ba wani bane. Saboda haka waɗanda kuma suka ce bai inganta ba a wurin su ne bai inganta ba, waɗannan kuma ya inganta a wurin su. To kai ne naka na tada hankali na fusata har ka faɗi waɗannan kalmomi. To in ka ce karewa kake, ni a nan ne kariya nake. Eh, me kake karewa? Kana karewa annabi ana ɗaukaka shi? An ce annabi ba ya fi kowa dan an haife shi da gwagwaro. Ka ce a ba a haife shi da gwagwaro ba, ya fi kowa dan an haife shi da kwalli. Ka ce akwai amana haihuwarta da kwalli. To me ina kariyar da kake yi a nan? Kuma a cikin mutanen zama na ahlus sunna daga wurare daban-daban mun ji waɗanda suka ce kuskure ne. Kuma malamai a nan ma cikin su manyan su daga nan gurin kuskure ne. To me diskurawa wada ba gayya ba? To wane ne wada? Annabi ne wada? Amma dai ka karɓi kayi kuskure, maganar nan ta wuce, kuma nan gaba a taka wa wani mai zuwa burki, ai yana da sauƙi. To sai ya fito yana cewa me na yi ma da zan ce na yi kuskure? To in muka zo a nan gurin muka ce a karɓi shi ke a yaya. To sannan su ɗin suna cewa wannan shurar ba ta da mandate, ba ta isa ba. Cewa aka yi shura ce ta ce a gaya masa ya daina magana nan har sai an gama, wuce daidai ne. Aka ce shura ba ta da wannan, ba ta isa ba sai kotu. Don haka je ka ci gaba da abu. To yanzu dai idan mun gama mun ce a yi wani abu, to kuma a nan shura ta isa? Tun da shura ba ta isa ba, shugabanmu wannan maganar a gaya wa mai girma gwamna ya tura ta kotu, kotu ta bincika ta tabbatar ya yi laifi ko bai ba. To takawa farko tukuna aka tsitsine wa shura, aka zai a haɗe mai girma waziri da mai girma limamin Kano mai jan duk da shehunan nan na Tijjaniya da na Kadiriya da na Izala, duk manya manya, kowa ya ga malamai ne. Wani ya fita kansa ko ɗan kwali hula babu, ya zage su zagi na tsadar, kuma aka yi ta yayakawa ana jin daɗi. Aka kuma ci kuma waɗanda suke da hankali a cikin suka fito suka ce shuran nan ba ta isa ba. To yanzu idan mun yi hukunci muka ce to shikenan, tun da dai an ba malaman ya ce malaman sa ne wani abar magana nan. Ka farfaɗi wannan magana kuma ka tafi a banza, ba zai yiwu ba bayan mutane sun zama offended. Amma ina fatan a karanta waɗannan rahoto, a gyara na gyara, a ɗauki na Kyauta, sannan gida yadda akwai kuskuren ko babu, shikenan wasa.